من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan majalisin namu mai albarka, wanda muke gabatar da karatu na littafin Fiqh Sunna na babban malami Sayyid Sabiq, tare da ta'aliqin sa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Albani, da kuma littafin Taysir Musalul Hadisi na babban malami Dr. Mahmud, Professor Mahmud Tahan. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu gaba ɗaya. Wannan shine darasin mu na 13 a cikin wannan littafi, wanda ya daidai da 11 da watan 6 shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 11 da watan 12 shekara ta 2024. A satin da ya gabata mun karanci fara'idul wudu. Mun fara tun daga ta'arif kin abin da ake nufi da alwudu da kuma dalilai na arwalla a cikin alkitabu sunna da kuma al'ijma. Daga nan malam ya kawo muna falala ta arwalla, wani hadisai suka zo suka yi bayani akan falala ta arwalla. Daga nan kuma muka karanci farillan arwalla kamar yadda malam ya lissafa su, farillai ɗaya bayan ɗaya. Ta farko shine ya ambace ta da cewa ita ce niyya, sannan kuma abu na biyu wankin fuska, sannan abu na uku wankin hannaye tun daga yatsu har zuwa bakin sukurwa, sannan kuma abu na huɗu shafin kai. Daga nan kuma ya ce shafin kai ana iya a shafa da kai ko kuma mutumin da yake saye da rawani ko wani abin da yake na bandeji aka mai ga kai, wannan zai shafa samansa. Sannan kuma abu na gaba shine wankin cinanu har zuwa idan sawu, bakin kwagwaron ciya kenan. Sannan kuma farilla ta ƙarshe da malam ya kashe ne at-tartib, jeranta tsakanin wannan farillai kamar yadda ya rattabi aya wadda take cikin Suratul Ma'ida. To wannan shine darasin mu da ya gabata kenan. Zamu tashi darasi na sunnanul wudu. A kandan nan mai littafin Tamamul Minna Ashak Nasiruddin Albani alaihi rahmatullah a fashi ta 87 yake cewa wa minal wudu, daga cikin ababen da ya ta'aliki akan su a cikin littafin Fiqh Sunna, qawlihi fi fadl wudu. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: innal khasalati as-salihah takunu fi rajulin yasluhu Allahu biha amaluhu kullah. Hadisin da Sayyid Sabiq ya kawo wanda yake cewa daga Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum zai iya samun tabi'a ta ƙwarai, wannan tabi'a akan ta Allah zai iya gyara masa dukkan lamuransa gaba ɗaya. Sannan kuma tsarkin da mutum zashi yayi arwalla ya shirya ya tafi zuwa sallah, to zai zamanto kafara ga zunubansa, sai sallar da zai yi ta ma zama masa kamar ƙarin ladaci. Wani hadisi bayan Imam Nasiruddin Albani ya kasa ya ambace shi da cewa hada hadisun munkarun, ya ce wannan hadisi ne munkar, kama qala Ibn Adi ibn Hatim wa Ibn Hibban, wa qala asa al muallif bi iradihi iyyahu marratayn. Yace malam bai daidai ba da ya kawo hadisi karo biyu, kuma ya san da cewa hadisi ne munkar, ko kuma alal aqal hadisi ne munkar ko ma bai da sani akai. Hadisan da ya kawo na falala arwalla, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin ba zan gaya muku abin da idan kuka yi shi Allah zai ɗaukar da darajar ku ba, ya yafe muku kurakuran ku? Daga ciki sai aka ambaci arwalla, da kuma hadisan da manzo Allah yake zancen cewa idan mutum ya wanke fuskarsa, duk abin da ya kalla na haramun kamar ruwan za su wanke masa, haka idan ya wanke hannuwansa abin da ya taba, haka idan ya shafi kansa. Ce waɗannan hadisai kadai da an dogara da su kadai sun isa su nuna farar arwala, ba sai an kawo hadisi wanda bai inganta ba a nuna farar arwala. An gane ko? Kenan dai nan yana nuna waɗancan ma aka takaito da su wanda suke cikin babi, kun ga da yawa ya kawo, da suna wadatarwa sosai akan falala ta arwalla. Daga nan kuma malam ya kawo mas'ala ta gaba da yake cewa alhadis kin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara cewa ibda'u bima ba da Allahu bih. Mun ga malam ya kasa dogaro akan tartibi, akan abibi abu daki daki, ya kasance an fara tun daga wanke fuska, hannaye, shafin kai, hacci ne a jera haka nan, yayi dogaro da wannan aya. To sai malam ya ce wannan hadisi ne shaz da wannan kalma ta ibda'u, ta ana cewa kenan ku fara ku, kalma ta umarni. Abin da ya tabbata cikin hadisi ne manzo Allah yana ba da labari abda'u, ni ina farawa.
An gane ko? Kenan ba ibda'u ba, kenan abda'u bima ba da Allahu bihi. Zan fara da abin da Allah ya fara da shi, ba ku ku fara ba. Idan ya zamanto umarni, kaga kuma al'amru lil wujub, umarni wajibi na ai duk abin da aka gani akai. Daga nan kuma sai abu na gaba da mala yake cewa falam yunqal annahu alayhi salatu wassalam tawadda illa murattiban, cewa ba a taba nakalto ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba nakalto ba daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla a sunkuyi, sai dai ya arwalla ne a rattabe. An gane ko? To wannan hadisi da malam ya kawo yana nuna ba a taɓa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla a juye ba, sai dai yayi arwalla yana bibiyar abin da aya ta zo da shi. Wannan shine abin da shi ma mai littafin Zadul Ma'ad Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ya goyi bayan sa. Amma duk da haka Sheikh Nasiruddin Albani yake cewa akwai hadisi na Miqdad ibn Ma'bad Yakrib yake cewa na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ni nika masa da ruwa na arwalla. Fata wadda'a, manzo Allah ya arwalla, faga sala kaffaihi salasan, ya wanke tafin hannuwan shi so uku, summa gasala wajahu salasan, thumma gasala zira'aihi salasan, summa tamadmada wastan shaka salasan, wa masaha bi ra'sihi wa uzunaihi zahiruhuma wa batinuhuma, wa gasala rijlaihi salasan. Yace a nan kun ga manzo Allah sallallahu alaihi ya fara wanke hannaye, sannan kuma ya wanke huska, sannan kuma ya wanke hannuwa waɗannan na gaba, sannan kuma ya koma baya ya kuskura baki, sannan kuma ya shaƙa ruwa. Kun ga ba a bibiyi arwalla ba haka daki daki. An gane ko? To wannan malamai su ma sun yi istidrakin akan cewa ta yu da yake gaɓoɓi ne na sunna, kwaskwarar baki da shaƙa ruwa. Abin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka, ya manta daga baya da ya komo ya yi su, kuma sai ya ci gaba da arwallarsa da yake farilla ce, sunna ce. Amma da farilla ce da kuma an san kada shi ne za a dawo a tashi akan ta daga nan sai a wuce. To Nasiruddin Albani alaihi rahmatullah ya kawo da ya ce sanadinsa ingantacce na, kamar yadda Imam Shaukani yake cewa, da kuma mai littafi Al-Mukhtara Diyauddin Al-Maqdisi da sauran malamai irin su Ibn Hajar da Imam Nawawi duk sun tafi akan Hassan, sun hassanar da isnadin wannan hadisi. Kenan wannan hadisi kamar yana nuna an yi arwalla ba akan tartibi ba, kuma arwallar ta yi. Mai abun da aka kiyaye daga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manzo Allah aikata mai yawa, shine bin tartibi a arwalla. An gane ko? Ba a yi ta ba a sunkuye. Wannan kenan. Daga nan kuma sai ce wa min sunanil wudu, wanda za mu tashi a kansa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa mai littafin fiqh sunna sai da sabi sunanul wudu'i, sunnoni na arwalla. Ay ma sabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam min qawlin aw fi'lin min ghairi luzumin wala inkarin ala man tarakaha. Malam ya ce abin da ake cewa sunna, mu bambance sunna wurin malamai na hadisi da sunna wurin malamai na fiqhu da sunna wurin malamai na usulu. Kowane yana ma sunna fahimta daban-daban. Nan muna magana akan fiqhu zalla. Abinda ake ce ma sunna a fiqhance shine abin da ya zo min na maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ayi kaza, aw fi'ilin, ko ya ce a aikata kaza, min gairi luzumin, kun ba tare da manzo Allah ya lazumci wannan abu ba kowane lokaci, wala inkarin alaman tarakaha, kuma ba za a yi zargi ba akan wanda ya bar wannan abun bai aikata ba, ba za a ce yayi zunubi ba. Wannan sunna a wurin malaman fiqhu, wannan shine muke karanta. Wa bayanuha ma ya ce ga bayanin sunnoni na arwalla. Abu na farko, at-tasmiyatu fi awwalihi, a ce bismillah idan za a fara arwalla, wannan sunna na. Mala ya ce warada fi tasmiyati lil wudu'i ahadisu da ifatul lakin majmu'uha yaziduha quwwatan tadullu ala anna laha asalan. Yace hadisai dai masu rauni sun zo suna tabbatar da yin bismillah kan da a fara arwalla. Hadisan da yake ishara shine hadisan da aka ce la wudu'a liman lam yazkur ismallah, wa babu arwalla da wanda bai ambaci sunan Allah ba. Hadisai dai da yawa da ifai sun zo suna bayani akan ambatan bismillah kan da a fara arwalla. Yace wannan hadisai idan aka tattara su waje ɗaya, kenan za a gane cewa yin bismillah kan da a fara arwalla yana da asali cikin addini, abana mai asali. Duk da yake fa in ka bar bismillah arwallarka in kai tayi, an gane ko, amma in ka bismillah zaka samu wani ƙarin farashi. Wa min ba'da zalika amrun, sanan wahiya ba'da zalika amrun hasanun fi nafsi. Sannan kuma yin bismillah abana mai kyau akan karan kansa. Mutum ya ce bismillah, ya ce da suna Allah, to.
Wannan abu na mai kyau, duk abun da zaka fara ka fara da sunan Allah, ai ana ga cewa wannan abun zai iya zamantowa daidaitacce. Duk da yake hadisin bai tabbata wani cewa wai duk wani lamarin da aka fara ba a fare shi da bismillah wannan lamari zai samu tasgaro. Wannan hadisi bai inganta ba. Da haka mawaka kana jin cewa shi ma mawaki da bismillah zai fara. To kaga wannan duk abu ne wanda yake babu shi a cikin shari'a, cewa dan baka fara da bismillah ba, ba za a ce lamarin nan zai lalace ba. An dai so ka yi bismillah a cikin duk lamuran da za ka yi, ko ma menene kai bismillah. To malai yake cewa mashru'un fil jumla, kai dai a jumlance mu ɗauki bismillah shari'a ta tabbatar da ita. Kenan in za ka arwalla ka ce bismillah. Nan muna magana akan arwalla. Akwai inda bismillah take sharaɗi cikin ababe da dama, musamman cin abinci. Wajen cin abinci sharaɗi ne wajibi mutum ya yi bismillah. In ya mance ma yake ciki ya ce mi bismillah awwal huwa ayruhu ko. Sharaɗi ne wurin yanke dabba mutum ya ce bismillah. Sharaɗi ne wurin fita gida mutum ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, da sauran wuraren da wajibi mutum ya yi bismillah. Nan muna zance akan arwalla hasa. To malai ce dai an so in zaka arwalla ka fara da bismillah. Abu na bi aswaku, ya zamanto kayi aswaki kandan kai arwalla. Ana aswaki kanda arwalla, ba bayan arwalla ba, cikin arwalla ba. Ba aswaki bayan arwalla ko kuma cikin arwalla, kanda a fara arwalla ake yin aswaki. Mala ya ce wa yutlaqu ala udin alladhi yustaku bihi wa ala istiyaki nafsihi. Ana cewa aswak imma alƙalamin da ake aswaki da shi, imma aswakin yin aswakin da kanshi, duka ana cewa aswak. Wa huwa dalkul asnani bi zalika al-udi wa nahwihi, shine a zoza haƙura da wannan icen ko kuma abin da yake da kama da shi, min kulli hashinin, da duk abin da yake iya tsarkake haƙura ya tsaftace su. A tuna zafa bil asnan, wanda haƙura za su samu tsaftata. Wa khairu ma yustaku bihi udul arakin alladhi yu'ta bihi min al-hijazi. Mala ya ce iccen da ya kamata shine icce na arak, wannan mai dan tafshi, wannan dan masara masarakin nan wanda ake zawa da shi daga Hijaz, yankin Makka da Madina. A irin wanda kuna ga yanzu har cikin ƴan leda akwai sa. To wannan yana da kyau a riƙa yin aswaki da shi. Li'anna min khawasihi ay yushadda lissa, daga cikin ababen da yin aswaki yake kawo a keɓance, yana ƙarfafar da dasushin mutum, yana zaman to ya sa ma dasushi ƙarhi, haƙura ma sai su yi ƙarhi, ba su saurin zube kewa ko su yi saurin lalacewa. Wa yahulu duna mardal asnani, sannan kuma yin aswaki yana sa mutum ya samu ƙarin ƙarhi da ba zai iya ja mishi rashin lahiya ta haƙura ba, kari. Idan mutum yana aswaki sosai to ba zai iya samun ba rashin lahiya na haƙura wanda ake samu. Wa yuqawwi alal hadmi, sannan kuma yin aswaki yana ƙarfafa haƙura ta yadda za su iya tamna wani abu wanda ake so a tamna sa. In kana so ka tauna tsoka da kyau ko irin wannan ƙashe mai gumsa, to sai in kana da haƙura masu kyau. To in kana so haƙuran ka su yi kyau, ka iya tauna abin da ya kamata ka tauna, to ka riƙa yin aswaki akai akai. Sannan wa yudirrul baula, kaji fa, yana sa mutum ya riƙa bawali da kyau. Ina wanda suke bawali bawali ya ɗoke ya saki zawwa, ina wanda yake jin zahi wurin bawali, to gashi kaga malam ya kama da likitanci. Idan kana aswaki akai akai, kana kiyaye aswaki, to zai zame maka wurin yin bawali zai zamanto da sauƙi zaka yin bawali. Wa in kanat sunnatu tahsulu bi kulli ma yazilu sufratul asnani wa tunazzifu al-fami kal furshati wa nahwiha. Malai ya ce duk da yake ita sunna ta tabbatar da goge haƙura da duk abin da zai sanya mu haƙura su yi tsafta, kamar abu na zamani me ake ce masa bros haka. To wannan duk ana iya a goge baki da shi, ko da ba a sa ba wannan icen wanda yake na araka ne, ko irin wannan ice da ake sa biyar biyar, inda aka samu brush mai kyau da yanzu har da fudar ake sa da sauran abubuwa, to dai a samu na ƙwarai a riƙa tsaftace haƙura, wannan shine yafi. Kuma kun ga ana sa gawai ko? Ana sa gawai a riƙa ana wanke baki, shi ma yana wanke baki, ko gishiri ko zuma, kaji duka wannan ana yi a riƙa wanke baki, yana da kyau. Wani Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laula an ashukka ala ummati, manzo Allah ce ba dan na tsananta ma al'ummata ba, la amartuhum biswaki inda kulli wudu'in, da na ce su riƙa yin aswaki ko wace arwalla za su yi. Rawahu Malikun wa Shafi'i wal Baihaqi wal Hakim. Wannan hadisi ya inganta. Wa na Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa as-siwaku matharatun lil fam, yin aswaki yana tsarkake baki, bakin mutum bai zai zamanto ba yana hamami, yana wari. Yin aswaki yana jama baki yayi kyau. Maradatul lirab, Kuma Ubangiji yana yardan mu Ubangiji wanda yake aswaki yana shiga cikin bayi wanda Allah yana rida da su. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Tirmizi. Wa huwa mustahabbun fi jami'il awqati. Mala ya ce an so kowane lokaci ka zamanto mai yin aswaki, kowane lokaci. A gana na Aisha tana cewa manzo Allah da ya shigo gida abin da yake fara da shi yin aswaki. Walakin fi kamsata awqatan ashaddu listihbaba. Sai dai a wurare guda biyar to an so ka yawaita yin aswaki ko ka kiyaye aswaki a wurare guda biyar. Wuri na farko, indal wudu'i, kan dan ka yi arwalla ka samu aswakinka cikin aljihu ka dan gogoga. An gane ko? In babu aswaki ka sa hannunka. Kan dan ayi arwalla ayi aswaki, wuri na farko. Wa inda salati, da lokacin da zaka yi sallah. Lokacin da zaka yi sallah shi ma koda kana da arwalla an so ka kwaskwara bakinka ka yi aswaki sai ka je ka yi sallah. Abu na uku, wa inda qira'atul qur'ani, da wurin da zaka karatun alqur'ani, amma ka yi karatun qur'ani da sauran gora ga bakinka, ko kana shan shayi kana jin abin gashi kana yin karatun qur'ani, ko da sauran cingom, kamar yadda 'yan mata suke a islamiyya malam, kaga mace tana cin cingom kuma tana karatun qur'ani, sai ka ce me kike ci ko me kake ci da wani abu cikin baki. Karatun qur'ani ana yin shi ne baki a tsaftace. Hasali ma hadda tana tsaya mutumin da yake yawan yin aswaki, ya zama to mai ƙarfin hadda wanda in ta zauna to sai dai mutuwa in abun gashi in ta tayi da shi to hadda ta tayi, amma mutuƙa yana raye to hadda tana nan. A wuri na huɗu, wa inda listiqaz minan naumi, da lokacin da ka tashi daga bacci, baccin nan na dare ko na rana ko na kowane irin bacci, in ka tashi kai aswaki, saboda shi ma kaga baki ya jima ruwa haka babu magana, akwai abin da zai iya taruwa cikin sa. To wannan wurin shi ma an so mutum ya aswaki. Wuri na biyar, wa inda tagayyurul fami, da lokacin da baki ya sauya ya juya, kamar ɗoyin baki ya juya, ka jima ba kai magana ba ko ka ci wani abu haka, to ka kwarkwara bakinka sannan ka yi aswaki, musamman ababe masu maski irin ko masu zaki, ka riƙa kwarkwara baki kuma ka riƙa yin aswaki. Kenan malam yana sayar na maka wai ana so kullum kana ɗauke da aswakin ka cikin aljihu. Kamar na san nan ba a rasa dai masu aswaki cikin aljihu. Ha malam tan to malam ka hidda mu kumya da mu roye littafi mun ce to a sake babi wanga kai ma kana to madalla. Eh, to madalla. Aha, doctor, ka gani ko? A ya kamata a ce kenan ɗaya na karatu kowa yana shirye, don abin da za a karatu akai an shirya. To kun ga shi ma wannan zai zamantowa topic na musamman da zaka rubuta tana yawa huɗu ba ko wata makala akan aswaki, ka samu ababen da zaka yi bayani akai. To daga nan malai yake cewa abu na huɗu kenan, wasa'im wal muftiru fil isti'mali awwalan nahari wa akhiruhu sawa'un. Malai ya ce mai azumi da maras azumi wajen ya aswaki farko wini ko tsakiyar wini ko ƙarshen wini duka daidai. Ba dan kana da azumi ba a ce baka yin aswaki, ba dan baka da azumi ba a ce baka aswaki, duk daidai da daidai su. Yadda maras azumi zai yi aswaki lokacin da aka ambata waɗannan lokatuka guda biyar, to shi ma haka mai azumi zai iya yin aswaki a waɗannan lokatuka guda biyar. Mala yake cewa li hadisi Amir ibn Rabi'a radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma la uhsi yatasawwaqu huwa sa'imun. Yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban iya kididdige ganin da na masa yana azumi kuma yana yin aswaki. An gane ko? Kenan yana kamar raddi ga waɗanda suke cewa in mutum na ɗauke da azumi to a ƙarshen lokaci ko tsakiyar rana ba sai yayi ba aswaki, wai dan da yayi mi dan da shi bata wannan abin da ake cewa hulu fa misa'im ga ya bata ma kansa wannan lada. Wannan duk bai cikin ka'idodi, ana dai so kai azumi kowane lokaci. Malai ce rawahu Amru, Abu Dawud wa Tirmizi. Wa iza stu'mila as-siwaku, idan mutum zai yi amfani da aswaki, to fa sunnatu gasluhu ba'al al-istimali tanzifan lahu. To abin da yake sunna, bayan ka ƙara kwarkwarar bakinka, in buros na in aswaki na, to kuma sai ka wanke sa. In akwai wata ƴan leda leda sai ka sa sa, ko wani saksi a sa ciki. An gane ko? Sannan kuma in za a amfani da shi a ɗan wanke sannan a yi, bayan an ƙare kuma a wanke, ce saboda tsafta. La hadisi Aisha, kaga shi ma sai an ka hadisi. La hadisi Aisha radiyallahu anha qalat kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yastaku fa yu'tiyani aswaka li aghsilahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin aswaki, in ya kare sai ya miƙa mini, ni kuma sai in wanke. Kaga matan kirki. Fa bada'u bihi fa astaku summa aghsilhu wa adfa'uhu ilayhi. Ni ma iyi sai in bashi. Kaji ake bayayye ne. Na san muna da aswaki guda, to kuna da aswaki guda guda da ku da matan ku, in ka kare ka bata, in ta kare ta baka. To haka ya kamata a sunna ko? Musamman ma da sahi. Rawahu Abu Dawuda wal Baihaqi. Sallallahu alaihi wasallam, kaga a gidansa yadda ake kula da yin aswaki, yadda ake kula da tsafta da gyaran baki.
Wa yusannu liman la asnana lahu, to an sunnanta da wanda bai da haƙura, ya zama galbosa duk gaba bai da haƙura, ko sun zube ko an narke mai su, to wannan mutuna an sunnanta gare shi ay yastaka bi isbihi, ya sa dai yatsarsa, ya sa dai yatsa, ko wanda haƙuran shi ba su da ƙarfi, amma wanda haƙuran suke da ƙarfi to ya sanya wani abu mai kyau haka ya goge haƙuransa. Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat ya Rasulullah, ar-rajulu alladhi yadhhabu fuhu ayastaku, mutunan da haƙuran shi za su narke su zube, waje zai yi aswaki? Qala, manzo Allah ce na'am. Eh, qultu kaifa yasna, ya zai? Qala, ya ce yudkilu usba'ahu fi fihi, ya sanya yatsarsa a cikin bakinsa. Kenan kaga asali ma sanya yatsa ga wanda bai da haƙura na. Kenan kai ne ke da haƙura kawai ka sanya brush ko ka sanya abun gashi, me ake ce masa, a sanya aswaki. Rawahu Tabarani. Wannan shine mas'ala akan siwak wanda yake ɗaya daga cikin sunnoni na arwalla. Tambaya akwai? Kun ga dai wurare guda biyar kamata ake yi aswaki: wurin lokacin da za a yi arwalla, da lokacin da za a yi sallah, lokacin da za a yi karatun Qur'ani, lokacin da aka tashi daga bacci, lokacin da baki ya sauya ko kuma baki ya juya ko kuma baya an ci wani abu haka. Eh. Eh. To malam ya ce burus yana da illa, ko kuma a ce ba duka ba, wani burus yana da illa ga lahiyar haƙura. Ni ban taɓa sa burus ba ga bakina, sai dai icce haka, musamman da itace waɗanda ake tunanin cewa itace ne masu kyau. Na farko akwai wanga da aka ambata, udul arak, wannan wanda ake kawo masara, wanda yake da dala 10 yake ko 20, an gane ko, yana da kyau. Eh, irin wanga madalla. Sannan kuma akwai wancan da ake yi na talakiya, madalla, eh, madalla, irin wanga gashi, wanga yana da kyau, shine ya kamata a ce mutum ya riƙa nemawa. A eh, a wanga yana da kyau, an gane ko. Sannan kuma akwai wancan, na ga wani wasu suna yi ga iccen dogon yaro, shi ma yana ƙarfafa haƙori, yana ƙarfafa haƙori ko iccen dogon yaro, na ga suna cire suna yin aswaki da shi. Sai dai shi in ka ce zaka aswaki da shi kullum, to ka ɗauko mutane aiki, su Malam Salisu ya aguro za su kama ka, don kullum sai ka kare icci, ka kare itacen mutane, an ga ka yi shara da yawa cikin gari. To alal aƙal dai mutum ya samu abin da ba zai cutar da haƙuran shi ba, kuma wanda zai kama haƙuran shi a kwanciya hankali. Wannan furodi ko? To kayi. Kai kenan abin da ya kamata ga wanda za su amfani da buros, shi dai buros an ce dai bai da wata illa, buros ko buros da kanshi bai da illa. To wannan man da ake sa shine ake cewa akwai wata illa ga waɗansu daga cikin su, ba amma san waɗansu da me ake yin su ba. Kenan me ya kamata ina ga in abin da ya kamata ni a tunanina shine mutum ya amfani da zuma a wurin wannan fatkin, a wurin wannan produkin. Mutum ya samu ƴan kwalbar shi ta zuma, ko da ya karamata yana ɗauke da ita, in zai ɗan tsoma ya yi haka, haƙura za su ƙara ƙari kuma ga zaƙi da daɗi. Ina ga haka nan ya yi ko? Ha? To ka gani ko? Haka nan yayi. Kenan buros yana hidda da kyau kuma ga zuma, masha Allah. Kenan yayi wannan abun da zai iya. Wani lokaci ma akwai wanda suka ce yana sa warin baki ma. In ka fara kuma baka da kuɗi, ran da baka sai ba shi ma sai ya zamanto matsala. Ko mutum biyu su yi itilizan su ko mutum uku, kaga bai kamata ba. Kaji malam ya ce ya shi tsarkake baki. Aha, to kaji Alaramma. To wannan matsala ta aswaki kenan, sai mu nusa mai gaba. Abu na uku daga cikin sunnoni, gasulul kaffaini salasan fi awwalil wudu'i, wanke tafin hannuwa guda uku farkon arwalla, wannan shi ma sunna ne. Ladis Aus bin Abi Ausin al-Thaqafi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a fastawkafa salasan. Yace na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai fara arwalla sai ya wanke tafin hannayensa so uku. Rawahu Ahmad wan Nasa'i. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci, fala ya ga mis yadahu fi ina'in hatta ya gasila ha salasan. Gan mutum ya tsoma hannunsa gaba ɗaya haka cikin kwano ko cikin roba ko cikin abin arwalla sai ya wanke sa so uku. Fa innahu la yadri aina ba ta ce da hu, saboda bai san ba ni hannunsa ya taba lokacin da yake bacci.
Ba bai san ba inda hannunsa ya bacci, ya san inda hannunsa ba saboda yana ga jikinsa. To abin da ya taba ne ba a sani ba. Rahul jama'a illa anna al-Bukhari lam yazkur al-adada. Imam al-Bukhari bai ambaci adadin wankin da za a yi ba. An so duk in ka tashi daga bacci, sannan kuma wannan bacci ya zamanto na rana ko na safe, saboda an ce albaituta ba ta yadahu. Da haka waɗansu malamai suka ce baccin dare kawai ne. Idan ka yi ka tashi, to ba za ka tsoma hannunka cikin komai sai ka wanke so uku, saboda an ce albaituta. Ayoyi ma suna so ambata bait wa hum menene, akwai inda aka yi zance akan a walladina yabituna. Kun ga an ka albaituta a nan wurin rishin kwana kenan da dare, wanda suke far da dare suna nan suna yin ibada. To da haka suka ce wannan hadisi da aka ce aina batat, to yana nuna baccin dare. Wanda suka ce an ka baccin dare ne, ana iya kiyasin shi da bacci na rana. Da haka idan ka tashi daga bacci, kowane irin bacci na, to ga ka fara ɗaukar wani abu ka ci ko kuma ka sha, ka taɓa da hannunka, to har ka fara wanke hannayenka so uku. In arwalla za ka yi koma wani abu za ka yi. An gane ko? To me yasa? Menene hikima ƙarƙashin haka? Akwai abin daga larabci ko kuma a shari'a ta addinin musulunci ake ce ma gairu maqul, kamar abin da hankalinka ko ya kai mi tunani baka iya gane misa, kawai an ce dai ka yana kawai kayi. An gane? Yanzu misa aka ce ai magariba uku, isha'i huɗu, asuba biyu, azhar huɗu, baka iya gane haka, sai dai an ce kai kawai kayi. Shi ma na ɗaya daga cikin abin da yake na nabin umarni. To wannan sai likitoci suka ce wai jikin ɗan adam yana hidda gas carbonic lokacin da yake bacci. Lokacin da mutum ya kwanta yana bacci, yana hidda gas carbonic. Yadda ka san itace da ra'ayi suna saukar da menene sunan shi? Gas carbonic ne ko? Ha? Oxygen. Suna hidda oxygen da dare. Dan haka ba a zama cikin ice da dare ko bai kamata ba a ce a zamna cikin ice da dare, saboda yana iya saukan maka da abin da zaka yi cuta. Ka zauna cikin ice da dare, to bai kamata ba, sai dai ka kauce wa ice saboda yana zubar da wannan oxygen ko. To shi ma jikin A ai yana cutarwa ko? To madalla, to wannan abun da yake fitarwa, to shi ma jikin ɗan adam, lokacin da ɗan adam yayi bacci, yana fidda wannan gaskin ga jikinsa. To fitar wannan gaskin da jikinsa yana naso ga hannuwansa, saboda ina yake fita? Daga hannuwa sai kafa, su ne wuraren da yake fita har ya sauka. To kenan ya tattaru ga hannuwanka ko ya tattaru ga cinanka. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a wanke hannaye bayan an tashi daga bacci, ashe hikima ce akan in ka fa yi amfani da su baka wanke ba, zaka iya samun cuta. Kaji bayan kuma ayi bincike sai a gano ashe haka ne. Kenan haka in ka wanke hannayenka, wannan abun ka wanke sa na dattin da ya fita daga cikin jikinka lokacin da kana bacci. Kenan in ka fara yin wani abu aka ka ɗauka ka ci, kaga yana nan ga hannunka, zai iya ja maka, ya zama microbe ko zaka iya ka ci. Wannan shine abin da suka tabbatarwa. To kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga maganar da in ka tsaya kai sai kaga gashi kuma an gai. Kenan abin da aka gai shine daidai, bin Qur'ani da Sunna shine zaman lafiya ga al'umma. Allah ya kan Allah ya kan mala Albani. To wannan abu na uku kenan. Abu na huɗu game da sunnoni na arwalla. Mun gane ko? Kenan yanzu da muke amfani da sahannai, shi ma kawai karkata sahani ɗaya za ka yi, sai ka wanke hannunka so uku. Kenan muka ce bacci na dare ko na rana, in ka tashi kan dan kai duk wani aiki, ka fara wanke hannayenka. Ko da yara na su ma a kula da wanke musu hannaye. Yaro kaga da ya tashi wani sai wajen abinci ko abin sha. Wannan ba a san ba cutar da za a yi kamuwa da ita. Abu na huɗu, almadmaratu salasa, mutum ya kwaskwara bakin shi so uku. La hadisi Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza tawadda'ata famadmid, idan kana cikin arwalla, kana arwalla, to ka kwaskwara bakinka. Rawahu Abu Dawud wal Baihaqi. Abu na biyar daga cikin sunnoni na arwalla, alistin shaqu wal istinsaru thalasan, shaƙa ruwa da hacikewa so uku. La hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, to kun ga malami ko kun ga shine fiqh sunna. Can ka karanta kawai kaza ka wuce, nan kuma ana ka maka da dalilai. Wanga fa ga dalilin da yasa aka ce ayi sa, wanga dalili, wanga dalili. Kenan yanzu ka girma. Yara kawai sai dai kai musu almadmadatu alistin shaqu kawai a wuce, kai kuma ka san me dalili. Shine fiqh sunna. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake ta idza tawadda ahadukum, idan ɗayan ku yana arwalla, falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sanya ruwa ga hancinsa, summa liyastansir, daga nan sai ya hacike. Ku diba fa, manzo Allah ce ya sanya ruwa ga hanci, mala abba ba ya aza ruwa ba ya haka kamar da ake azana ake, amma shaƙa ruwa aka yi sanya su ce sai ya ga idan su yi sha, sai aka ce ya kai matuƙa wajen shaƙawa sai in yana da azumi.
Amma in bai da azumi ya kai matuƙa ya fet sannan ya fet. Kuma ana ga cewa waɗanda suke kai matuƙa wajen shaƙa ruwa da hanci ba su majina, ko a ce ba su yawan majina. Amma da ka gan mu da majina, masha Allahu, to lalle ka tabbatar da ba mu kai matuƙa wajen kwarkware hancin mu da kyawu. An gane ko? To kenan a riƙa sa ruwa sosai, daga nan sai a hacike. In kai haka sati kana ga majina ta barka malam, ba sai ka ci wani kaji da zabi ba. Rawahu Shaykhani wa Abu Dawuda. Wa sunnatu ay yakuna listinshaqu bil yumna wal istintharu bil yusra. Abinda yake sunna shine ka shaƙa ruwa da hannun dama, ka hacike da hannun hagu. Wannan yahi ma kai matuƙa wajen shaƙe duk abin da ke ciki, ko shedan ke ciki ka fito shi, saboda yana kwana cikin karahancin mutane. Wannan shine abin da yake sunna, ba ka hata ba da dama ka sa da dama kuma ka hata da dama, a ka sa da dama ka hata da hagu. Ladin Ali radiyallahu anhu annahu da abi wudu'i, sai na Ali ya ce aka masa ruwan arwalla, fa madamada wastan thaka, ya kwarkwara baki sannan ya shaka ruwa, wa nasara biye da hilin ya fyacike da hannun shi na hagu. Fa fa'ala za haza salasan, yayi haka so uku, summa qala, sai ya ce haza tuhuru nabiyillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wannan ita ce irin arwallar da manzo Allah yake yi. Rawahu Ahmad wa Nasa'i. Mala ya ce wa tatahaqqaqul madmadatu wal istinsaqu idza wasala al ma'u ila al anfi ila al fami wal anfi bi ayi sifatin. Ana tabbatar da shaƙa ruwa ko kuma sa ruwa ga baki in ka kai ruwa ga bakinka ko ga hancinka, ko wace irin sifa ka sa ruwa ga bakinka kwas ka hiddo, ko ruwa ka shaƙa, ba ka aza ba, aza fa suke yi haka sai a daddaga hanci so uku, ba aza ba, a shaƙa su shiga ciki. To wannan shine mala yake cewa siffa abin da yake ingantattan magana tabbata wasallam daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rabawa, yayi haka, yayi haka da doka guda, ya doka biyu da doka uku, ba ya uku ba. Ya fi ingantuwa daga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Fa na Zaidin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tamadamada wastanthara bi salasi garafati. Manzo Allah da ɗiba guda uku kenan, ya ɗoka ta farko ya haka, sauran rabi ga baki, sauran rabi da hanci, ya kuma yi ta biyu haka, ya kuma ta uku, shikenan, ba sai an raba ba tsakaninsu. Muttafaqun alaihi. Wa sunnal mubalaghatu fihi ma li ghairi sami, an so a kai matuƙa wajen kwaskwarar baki da shakarwa ga hanci, sai dai fa in mutum bai da yana da azumi. La hadisi Laqit radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, ya ce nace ya ma'aikin Allah, akhbirni anil wudu'i, manzo Allah a gaya mini yadda ya kamata na yi arwalla. Qala, manzo Allah ya ce asbigal wudu'a, ka cika arwalla da kyau, ka yi ta da kyau, ka kiyaye dokokinta. Wa khallil bainal asabi, sai ka tsatsefe tsakanin ai yatsunka na hannu da na cine. Wa baligh filistin shaka, kai matuƙa wajen shakarwa ga hanci, illa an takuna sa'iman, sai in fa azumi gare ka. Rawahu al-khamsatu wa sahu at-Tirmidhi. Kaga manzo Allah ya ce akai matuƙa, kai matuƙa shine sai ka ji ruwan sun tahi, daga nan ka ya cike su. Abu na shidda daga cikin sunnoni na arwalla, a takhalilul lihiya, tsatsefe gemi, shi ma yana ɗaya daga cikin sunna na arwalla. La hadith Usman radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yukallilu lihiyatu, manzo Allah yana tsefe gemen sa. Mun san Laraba kuma suna da gemi mai yawa, haka malaman Malikiya suka ce in kana da gemi mai yawa to ba wajibi na ba ga arwalla, amma wajibi na ga wankan janaba. Amma in dan ƙarami na to wannan dole sai da shi. Mai yawa shi kawai dai kai mai haka ka kama da shi guda, ba sai ka ta tsatsefe a haka. Wannan shine amma sunna, sai an tsatsefe. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahu. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza tawadda akada kaffan min ma'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi arwalla ko yana cikin arwalla yana ɗaukar ruwa haka ga hannunsa tafi, fa adakala tahta hankihi fa khallala bihi,
sai ya sanya tsakanin nan sai ya haka.
Sai ya tsatsefe, yana tsefe gemi. Wannan kenan. Wa qala, sai ka ce haka za a mana rabbi azza wa jalla. Mazala ce haka Ubangiji na umarce ni. Rawahu Abu Dawud wal Baihaqi wal Hakim. Kan wannan hadisi to Imam Shaukani a cikin Nail Autar ya kai matuƙa wajen wajabtar da tsatsefe gemi, saboda an ce haka Allah ya ce na yi. Kenan waɗanda za su cewa a in dai gemi yana da yawa to ba a sunan to ba dole ya ka tsatsefe sa, manzala ce haka Allah ya ce na yi. Kuma kun ga cewa Allah ya ce manzo Allah ya ba da mu ba kenan. A mu ne ma na farko akan bi, saboda duk abin da ya ce haka aka ce iyi, to mu ma kenan koyi na ga al'ummarsa su yi. Abu na bakwai daga cikin sunnoni na arwalla, takhalilul asabi, tsatsefe ai yatsu, tsatsefe ai yatsu na hannuwa da na cene. La hadis bin Abbas radiyallahu anhu ma annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ta idza tawadda'ata, idan kai arwalla, fa khallil asabi yadayka wa rijlaika, ka tsatsefe ai yatsunka na hannuwa da na cene. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Wa anil mustawrid ibn Shaddad radiyallahu anhu qala, ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukallilu asabi rijlaihi bi hinsirihi. Manzo Allah yana tsatsefe ai yatsun cinansa da wannan ɗan yatsa karama, yana sai ya ciki haka ɗai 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 yana tsatsefewa. Kenan na hannuwa haka da ba ake yi, na cire su kuma a sai ɗan yatsa karama ana sawa kenan saboda ruwa shiga cikin wurin. In ka arwalla kaga wani lokaci in dai baka tsatsefe su ba to zaka ga wurin da lum'a. A rawahu al-khamsatu illa Ahmada. A wa qad warada ma yufidu al-istihbab tahrik al-hatim wa nahwihi kal asawiri. Malai yake cewa akwai hadisai da suka zo suna nuna cewa an so mutum ya riƙa motsa zoben sa yana saye da zobe. Zobe musamman irin wannan matsatsi haka wanda suka matse, to in kana arwalla ka riƙa dan motsa saboda ruwa su shiga cikin sa shi ma. Sannan kuma da awarwaro su ma na mata da ake sa awarwaro ko har da yanzu ko to shi ma a riƙa to ai ba ku sai musu suka ce ana motsa awarwaro haka da hannuwa, ana motsa da ruwa su samu shiga wannan wuraren. Illa a ko munduwa, illa annahu lam yasil ila darajati sai, amma waɗannan hadisai ba su kai martaba ba ta inganci. Lakin yanbaghi al-amalu bihi lidkhuli ta umumil amr bil isbag, sai dai umarni ya zo akan ta a cika arwalla da kyau. To cikar arwalla da kyau shine ko ina ruwa ya samu ya shiga. Idan ko kana sa da awarwaro ko munduwa ko mantur ko zobe, to ya zamanto dai ka dan girgiza shi ta yadda ruwa za su iya shiga ƙasansa har wuri yawan ku da kyawu. Wannan shine game da tahlilul asabi na hannuwa kuma da na cinai. Zancen cewa ai hadisi wanda ya zo game da ko malikiya waɗansu na cewa abin da ya zo na wajibi shine hannuwa ba da tane ba, wannan da sai suna rusa wannan magana. Idan ga hadisin manzo Allah ya inganta ba a zancen magana kowa. Imam Malik rahimahullah da yayi bayani akan a tsatsefe yatsu na hannuwa, aka tambaye shi na cine fa, yake cewa ina ga wannan ga a matsa mutane, ba wata sunna ce ba da ya kamata a kiyaye. Sai da aka kare karatu, ɗaya daga cikin ɗaliban sai ce a na zo ko wajen abokinka babban malami Allaisu ibn Sa'ad, shi ya ka hadisi wanda yake wajabta manzo Allah ya ce ana tsefe ai yatsu na cine. Yace wani hadisi? Yace daga wani, daga wani, daga wani. Yace haza hadisu na sanu. Yace wani hadisi na mai kyau, hadisi ne ingantacce. Daga nan Imam Malik fatawarsa shi na a riƙa tsefe ai yatsu na hannuwa da na cine, wannan shine wajibi. An gane ko? A malikiya ma ku dubi Mudawwana kenan, bai nuna wai dan wani littafi na fiqh ya ce wa yustahabu fi asabi'ir rijlaini, a mai ahadar yayi kuskure, sai a ce wa yajibu fi asabi'ir rijlaini, yadda shi ma wa yajibu tahlilu asabi'il yadaini ko, to shi ma wa yajibu na ba wa yustahabbu ba. Abana takwas game da sunnoni na arwalla, taslisu gaslin, shine a ukun tawankin gabobin na arwalla. Wa huwa sunnatu allati jara alaiha al-amal galiban, shine abin da sunna aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yawaita akan wankin yin uku uku, amma biyu biyu ya inganta da ɗaiɗai in dai zai gani, amma uku shine abin da yafi yawa. Wa ma warada mukhalifan laha fa huwa li bayan al-jawaz. Duk abin da ya saba ma wanki uku, wannan da a tabbatar da cewa ana iya aini, ana iya ayi ɗai, ana iya ayi biyu, amma uku shine kai matuƙa saboda ko ina ya samu ruwa. Fa ana Amari bin Shu'aib ana bihi an jaddihi radiyallahu anhum qala jaa arabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce wani balaraben kawai ya zo wajen ma'aikin Allah, yas'aluhu anil wudu, yana tambayar manzo Allah ya ake arwalla. Fa arahu salasan salasan wa qala, manzo Allah ya arwalla uku uku, sai ya ce hazal wudu, wannan fa arwallar da ni, fa man zada ala haza faqad asa wa ta'adda wa zalama.
Duk wanda ya ƙara ya wuce iyaka, ya yi ta'addanci, ya munana, kuma ya zamanto ya yi zalunci, saboda ya sa abu inda bai kamata ba. Wannan shine zalunci. Dan duk wanda ya ƙetare ya kai huɗu, da haka mai muhtasar yana ganin cewa wai in aka ƙara ta huɗu, shin haramun ne ko kuma dai a ce makaruhi? Kinan lura da wanga hadisi, asa'a ta'adda wa zalama, bazala ce ya munana, ya wuce iyaka, sannan ya zalunci. Da haka mutum sana ya ce in haramun na kenan iya sai ya samu zunubi, iya wanki na huɗu akan da gangan. An gane ko? To wannan shine abin da hadisi yake tabbatarwa. Rawahu Ahmad wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa an Usman radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tawadda'a salasan salasan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla uku uku. Wa rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi. Wa sahha annahu alaihi salatu wa salam tawadda'a marratan marratan wa marratayn wa marratayn. A cikin littafin Imam al-Bukhari ingantacce as-sahih, duka ruwayi sun zo, ya sa babul wudu'i marratan marratan, babul wudu'i marratayn marratayn, babul wudu'i salasan salasan. Duk yayi babi aka kai ka hadisai da suke nuna cewa ana iya ayar walla ba ma sai an kai wanki uku ba. Wanki uku shine matuƙa, amma wanki ɗaya kai in dai ka tabbatar da ko ina yawon ku, arwallaka ta yi. Wasaha annahu alayhi salatu shine yake, amma masawar ra'as fa marratan wahida fa huwa al-aqsa.